Ana zargin wani tsohon gwamna da ɗaukar nauyin sojoji domin gudanar da juyin mulki a ƙasar nan. Hukumar leƙen asirin soji ta Najeriya DIA tana gudanar da bincike kan wani tsohon gwamna bisa zarginsa da ɗaukar nauyin sojoji da nufin yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Rahotanni sun bayyana cewa akwai zargi mai ƙarfi cewa tsohon gwamnan, wanda ɗan asalin yankin kudu ne kuma tsohon babban jami'in gwamnati a ɓangaren albarkatun mai da iskar gas ne, ya ɗauki nauyin yunkurin juyin mulkin wanda aka shirya aiwatarwa a ranar 25 ga watan Oktoba nan da muke ciki, kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito. A ƙarshen mako ne kafofin yada labarai na Sahara Reporters da Premium Times suka rawaito cewa wasu hafsin soji 16 wanda shedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce sun shiga hannu saboda aikata abubuwan da ya saba ka'idar aiki. An tsare su ne saboda zargin su da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Daga cikin sojojin da aka kama akwai wani mai mukamin Birgediya Janar da wani kanar da wasu na ƙasa da suke da ofishi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro. Majiyar Aminiya ta tabbatar da cewa akwai ƙamshin gaskiya a rahoton zargin yunkurin juyin mulkin. Masu zanga-zangar neman a sako jagoran 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu sun watse bayan jami'an tsaro sun yi amfani da harsasai masu rai domin tarwatsa su. A safiyar Litinin ɗin nan ne masu zanga-zangar suka fito kan titunan Abuja duk da umarnin kotu da ta hana su zanga-zangar a kusa da fadar shugaban ƙasa. Zanga-zangar ta samu jagorancin ɗan gwagwarmaya kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar AAC Omoyele Sowore. Mutanen sun fara taruwa tun ƙarfe 6:50 na safe a kusa da ofishin ma'aikatar harkokin mata. Shaidu sun ce jami'an tsaron haɗin gwiwar 'yan sanda da sojoji da DSS da Civil Defense ne suka yi diran mikiya a wajen. Shaidu sun ce rikicin ya fara ne bayan Sowore da wasu masu zanga-zanga suka fara rera waƙoƙin goyon bayan Free Nnamdi Kanu Now yayin da suke ƙoƙarin wucewa kusa da kotun ɗaukaka ƙara. Nan ne jami'an tsaro suka fara buɗe wuta. Da farko masu zanga-zangar sun ɗauka cewa jami'an tsaron na harba barkonon tsohuwa ne, amma daga bisani aka tabbatar cewa harsasai ne na gaske ne ke tashi daga wurare daban-daban.
To wannan kenan. A yanzu yanzu nan za ku ƙara jin wasu abubuwa daban-daban, musamman ma game da abubuwan da suke gudana game da rudani na jam'iyyoyi daban-daban, musamman ma akan jam'iyyoyin adawa har guda uku. Jam'iyyoyin adawa su ne ADC, PDP da kuma NNPP. Shin a ganin ku suna da dama koko sun samu ɗaurin gidi koko suna da ƙarfin da za su iya ja da jam'iyyar APC har ma su kifar da ita? Magoya bayan jam'iyyar APC daban-daban sun bayyana cewa a yanzu fa mai kifar da mulkin Bola Ahmed Tinubu ba a haifa ba, ma'ana dai a yanzu dai babu shi a doron duniya. Da haka Bola Ahmed Tinubu da shi da makarabansa da dukkanin mabiyansa har fa sai sun riga sun kammala mulkin su, ma'ana sai sun shekara 8. Sai dai idan da yiwuwa a lokacin da suka gama shekara 8 ɗinsu, mataimakansu idan suka zo da matsala, to su ne fa za a iya ƙwace mulkin su. A taƙaice su ne dai za a iya fin ƙarfi a juya mulkin nasu. Amma idan ba haka ba, jam'iyya ta NAPP da kuma jam'iyya ta PDP da ma ADC babu fa matakin da za su iya takawa. Ita kuwa muka dai ruga dai ɓangaren jam'iyya ta ADC, har yanzu fa akwai rigingimu cikin gida, domin har yanzu sun fa kasa tsaye da ɗan takara. Kamar yadda ake ta cece kuce, inda har yanzu ba a tabbatar da wane ne ɗan takarar ba. Shin Peter Obi za a tsayar, ko ko Atiku Abubakar za a tsayar, ko ko Malam Nasiru El Rufai za a tsayar? A cikin su dai ba a tabbatar ba, amma sai dai magoya daban-daban inda suka kawo shawarwari sun bayyana cewa kamata yi a ce Peter Obi ya tsaya president, shi kuma Malam Nasiru El Rufai ya tsaya mataimakin president. Wannan shine mafitarsu. In ya so shi kuma wato Atiku Abubakar a bashi wani gagarumin matsayi a cikin tafiyar, ko ma ya zama uba a cikin tafiyar baki ɗaya. Idan ba haka ba kuwa, to tabbas za a iya samun matsala. Ita kuwa suka ce za su kuskura su baiwa Atiku Abubakar, kamar fa yadda mutane suke ta raɗi-raɗi kan cewa tunda Shak Jafar ya yi wa Atiku Abubakar baki, to fa ba zai taɓa cin mulki ba. Kuma alamun hakan ya fa fara bayyana, domin Atiku Abubakar ya samu damammaki har sau biyu, amma wannan damammaki suka kubuce, musamman ma a wannan zaɓen da aka gudanar na 2023, wanda babu wanda ya tunanin cewa jam'iyyar APC za ta ci, amma sai gashi ya sha ƙasa.